Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rai da Kaddara, kashi na 11. Kar kai saurin yanke hukunci, wata murya da bata da kuzari ta karfafe shi. Ba jin wani lokaci mai tsayi ya wuce, amma jiya kamar zamani ne ya zo ya wuce, yana nan zaune saboda tashin hankali. Sanda ya daga kai bai ga yarinyar ba, bai ga Salim ba, sai mota shi da yake ja yana fita daga wajen. Kuringin ɗin wayar shi bai ji ba, Allah ne ya taimaka Michael ɗin ya hango shi zaune cikin mota. Idan ya ce ga yaran da suka gaisa ciki zai yi ƙarya. Ya karɓi fayil ɗin dai. Ko Salma kirki baya tunanin yayi da Michael, balle ya tambaye shi ya shirye-shiryen bikin shi suke tafiya. Duka wannan abubuwa ne da muhimmanci yayi bayana tazara mai nisa da abin da Khalid ɗin yake ji. Da sanyin jikin shi yake tuƙi har gida, so kawai yake shiga ya tambayi Salim dan ya karyata mishi abin da ya gani. Dan ya tabbatar da tunanin shi abin da ya gani a wajen guest ɗin ne kawai. Amma sai shirin Khalid ɗin ya ƙarfafa tunanin shi, yana ruguza wani ɓangare na zuciyar shi. Saurawa kuma ya rage disappointing ɗin shi haka. So sai zuciyar shi ta soso. Ba farin cikin duniya Salim yake wasa da shi ba, har lahirar shi ma lilo take yi, amma yake rayuwa kullum kamar babu mala'iku har biyu kowanne gefen shi, kamar bai san suna rubuta duk wani motsin shi ba. Rashin tsoro irin na ɗan adam abu ne mai ban al'ajabi. Ko wani abin Khalid yayi da ya san babu kyau, sai ya zo kwanciya ji ƙirjin shi na bugawa cike da raddadi, kan shi na wankewa, yana barin tunanin ƙwaya ɗaya tak. Zai iya rantsa idanuwan shi na har abada. Baccin da zai da nufin ya waye gari, zai iya buɗe idanuwan shi a cikin kabari. Ta yaya mutane masu tarin zunubai suke rayuwa yau da kullum, kamar ba za su haɗu da Allah ba? Abin da al'ajabi ba kaɗan ba, laifin na Salim ne, amma shi ya kasa bacci duk tsayin daren, ga zuciyar shi da take zafi. Kwanakin nan biyu haka yake yin sa a daddafa kawai. Ko da suka waya da Nofal shekaran jiya wajen 9, sai da ya tambaye shi me yake damun shi, ya ce gajiya ce kawai. Amma ya san Nofal bai yadda ba, shi yasa ya dawo garin jiya. Yanayin yadda yake tsokanin shi yana sanar mishi cewa ko me yake damun shi, inda yana son su tattauna da Nofal ɗin a shirye yake da ya saurare shi. In kuma yana ganin zai iya shawo kan abin shi kaɗai ma, Nofal ɗin ba zai matsa ba. Tsintar kashi da godewa Allah da Nofal ya kasance jinin shi, mutum ɗaya kuma da yake da yaƙini mai ƙarfi akan cewa ba zai taɓa karya mishi zuciya, kamar yadda kowa yake zaɓen yi ba. Ganin Salim ɗin yana ta wasa da cokalin cikin abinci, ya sa Khalid ture nashi plate ɗin. Dan ba wai yana jin wata yunwa ba ne ba. Haka yi me, shi yasa kake ta ƙara ramewa kullum. Dole ya faɗi. Murmushin ƙarfin hali Khalid yayi kafin ya amsa Lukman ya gashi da faɗin. Me babu a fuskar ka daɗi? Saboda tun ɗazun yake ganin kamar akwai abin da ya kamata a ce akwai a fuskar Julda. Hakan yasa daga Khalid har Salim kallon Julde kafin Khalid ya kwashe da dariya. Inna lillahi, daɗi, waye ya maka wannan yankan ƙaunar? Murmushi Julde bai san dalili ba, amma jiya kamar idan ya aske gashin fuskar shi zai rage nauyin da ƙirjin shi yayi. Kamar ita kanta suman na da wani nauyi na daban da bai taɓa sani ba. Banda iska da yake jin tana shiga mishi fuska ta ko ina, babu abin da cire gashin ya yi mishi. Ni na aske abuna, furfura ta fara cika shi ne na aske sai baki ya fito. Wannan karan Hasalim sai da yayi dariya. Da na kina ganin shi ya aske? Khalid ya tambaya. Murmushi Sarat ta yi, bata cika saka musu baki a irin wannan lokacin ba, saboda a cikin shi ne take samun ganin dariyar Julle da kuma jizo shi da bai taɓa gwadawa a kanta ba. Sai daga kamar wani ne daban ba mijin da take aure ba, ba mijin da take zaune da shi ba kuma. Ko dan wannan ba mijinta ba ne ba, mahaifi ne tare da yaran shi, uba ne daga wani ƴaƴan shi take a bayyane. Ko da ya aske din da ya yi babu wanda zai nuna mishi kyau a cikin ku. Lukman ne ya fitar da wani sauti a ƙasan makoshin shi da ya sake saka Khalid fashewa da dariya. San kai dai nan na, cewa Salim, san daɗi dai zaka ce. Khalid ya amsa suna hada ido. Yanayin da ke tsakanin suna sake giftawa kamar labulen da su kaɗai suke ganin shi. Kamar yanayin ya ba Khalid damar miƙewa daidai lokacin da suka fara jiyo kiran sallar isha'i. A gaje nake ni kam, ina dawowa sallah zan kwanta sai da safen ku. Cewa Khalid yana dan amsa tambayar da nan da take mishi, da ku ƙarfe nawa zai fita da safe, kafin ya juya na barin ɗakin. Sai dai bai koyi minti 2 ya ci takun tafiya a bayan shi da ya sa shi juyawa. Salim ya furta sauran kalaman da bai gama haɗawa ba a cikin kanshi ba, suna makalewa. Wani abu ya kamata ya ce, amma shi ɗin ba mai yawan magana ba ne tun da can. Balle kuma magana irin wannan da bai taɓa tunanin za ta haɗa su da Khalid ba. Murmushin da bai kai cikin idanuwan shi ba Khalid yayi. Ba ni za ka yi wa bayani ba amma, ba fahimta ta ko yafiya za ka nema ba. Ba da iko akan anjiman ka balle har a tsallaka lahirarka. Kawai ka bari, ko menene dalilin ka bashi da tushe. Ka daina, ka roki Allah ya yafe maka kafin lokaci ya maka karanci. Idan ya fito da sanyin jiki, kalaman Khalid sun sa ya ji kamar ƙashin gwiwar shi ya sulale zuwa wani waje da bai sani ba. Zan je sallah. Khalid ya furta yana sake juyawa ya bar Salim a tsaye. Ya so ya shiga ɓangaren su ya sake ɗaura alwala, amma yana gudun kar Salim ɗin ya sake bin shi, shi yasa ya fice daga gidan. A masallaci ya alwalar, ana idarwa ya gama lazumin bayan sallah. Ya daga hannun shi sama sai kan shi wani irin wayan. Ga tarin bukatu a zuciyar shi amma kwakwalwar shi ta ki ba shi haɗin kai. Ya ɗauki lokaci da hannayen shi a sama, zuciyar shi a buɗe cike da yaƙini da kuma sallamawa, har sai da ya ji wani sanyi da tsoron Allah ya ratsa sassan jikin shi tukunna ya miƙe. Da ya koma gida kai tsaye ɗakin sa ya wuce, ya samu Naufal zaune kan kujerar teburin ya ɗora hannayen shi yana latsa waya da kofin da Khalid ya san shayi ne a ciki. In zai farkawa biyar zai iya ganin Naufal ɗin a zaune kamar ba dare ba. Wai ba za ka yi bacci ba ne ka huta ma ranka? Ya tambaye shi kwanaki 4 bayan ya zo.
Bana ji ne Hamma, bambancin lokacin ne yana ta bani wahala. Garan dan rage wani abin da safe na rama insha Allah. Amma hakan baya hana shi mishi magana idan ya farka ya ga dare ya raba. Ko ba zai yi bacci ba dai ya kwanta kwakwalwar shi ta dan samu hutu. Zai so ya watsa ruwa amma kasala yake ji. Shi yasa ya rage kayan jikin shi na samun t-shirt mara nauyi ya dora akan singlet ɗin shi. Sai gajeren wando, ya bi lafiyar gadon da ya sha gyara sai kamshi ke tashi. Shi kanshi ɗakin ya fi mishi daɗi idan Naufal yana nan. Matar shi dai ta huta, Khalid ɗin ya sani. Tsantsanin Naufal ba zai bar shi ya jira sai ta yi gyaran gida ba. Ta ma iya yi ya sake maimaitawa, don duk inda za ka yi shara sai kaga ya ƙara yin wata. Addu'ar bacci yana rantsa idanuwan shi, a hankali yake motsa labban shi, yana fara karanta ayoyin da suke cikin Suratul Mulk don neman sauƙin kwanciyar kabari. Baya taɓa mantawa tun da ya mallaki hankalin shi, ya kuma ci karo da muhimmancin hakan. Jarabawar duniya ma neman hanyoyin samun sauƙin ta yake yi, balle kuma samun lahira da komai ya zo mana a bayyane. Da ya dire cikon ayar ƙarshe har ya juya baya, sai kuma sake juyawa yana buɗe idanun shi akan Naufal da yake zaune yana danna wayar shi har lokacin. Bajo, ya kira da sanyin murya, yana kasa tsayawa ma Naufal ɗin ya amsa shi, dan har ya ɗan juyo da kai. Dole ne sai yara sun biya zanuban iyayensu? Kana ganin Allah zai iya duba zuciyar yaran ya jarabta su? Gida Naufal ya haɗe waje ɗaya, cike da mamaki da kuma son fahimta inda tambayar Khalid ɗin ta dosa. Kamar sanar da aka ce maiƙo take da shi, kana tunanin yara za su iya kuɓuce ma wannan maiƙon kuwa? Wannan karan akwai bayyanannen tsoro a muryar Khalid da ya sa Naufal miƙa mishi hankalin shi duka. A iya sanin shi Khalid ba shi da wani hali mara kyau. Ko a mugun mafarki ko ba zai haɗa shi da aikata laifi mai munin zina ba. Shi yasa yake neman dalilin da tunanin Khalid ɗin zai ɗebe shi zuwa inda yake yanzu. Har ma wannan tambayoyin su haɗe mishi. Bana jin na fahimci tambayar ka amma. Naufal ya faɗi da dukkan gaskiyar shi. Numfashi mai nauyi Khalid ya sauke. Idanun shi cike da wani firgici da Naufal ya rasa dalilin shi haɗi da furta. Sosai Naufal ya juya don sai da ya motsa kujerar da yake kai. Banda amsar tambayar ka, abu ɗaya na sani kai ma kuma ka sani. Babu wani abu da ya fi ƙarfin Allah. Wanda ya so a cikin kowane hali zai iya kuɓutar da shi. Kai Khalid da jinjina ma Naufal yana juyawa. Da alamar da take nuna ya gama maganar. Miƙewa Naufal ɗin yayi ya ƙarasa wajen kwan fitilar ɗakin ya kashe ma Khalid ɗin. Ba zai ce ya kashe ba, amma ya san hasken zai iya takura mishi. Ya ba da wajen minti 15 a tsakani, bai ji Khalid ɗin ya motsa ba. Cikin sanda ya ƙarasa ya leƙa fuskar Khalid. Idanun shi a rufe suke da alama bacci ya ɗauke shi. A bar Naufal ya rufe shi yana tsaye a kan shi. Duk wata addu'a ta tsari da neman sauƙi sai da yana tufa mishi, bai san me ya same shi ba, amma baya son tsoron da ya gani a cikin idanun shi. Allah zai kare min kai Hamma daga dukkan abin ƙi. Ya furta a ƙasan numfashin shi yana komawa ya zauna. Khalid na jin shi, yana ji ya ja mayafi ya rufa mishi, yana jin addu'ar da ya tufa mishi. Haka kuma kalaman shi da suka rufe Khalid ɗin ruf fiye da mayafin da Naufal ɗin ya rufa mishi. Kirjin shi yana yin nauyi da sirrin da yake tunanin shi kaɗai ya san da shi. Mutane za su tsammaci ganin ƙunshi a hannuwanta ko da yaushe kasancewar ta wadda ta iya. Amma tana ɗaya daga cikin mutanen da lalle bai dame su ba sam. Asali ma sai ta daɗe ko farcenta bata saka ba. Bai fuka gani a jikin babban ɗan yatsanta da kuma mabiyin shi ba. Shi ma baka raba kowace mai ƙunshi da shi sai dai wanda suke saka safar hannu. Tana da su da yawa irin na asibiti ma. Kwali ɗaya Salim ya bata. Rashin sabo ya saka da sai ta ji ta takura, kwarkwaron kunshin ma yana zamewa daga hannunta idan ta saka. Tun yana mita baya son ganin tana bata hannunta har ya gaji. Yau da sauran wanda ya rage a kwarkwaron da ta yi wa ta 'yar islamiyyar su ne kawai ta zauna tana zanawa a jikin hannunta. Ba wani mai yawa ba ne ba, amma ko ita da ta yi sai ta ga yayi mata kyau. Bayan ta gama tun ma bai bushe ba, hannun har ya zama na mace. Tana tunanin yadda in ta wanke lallan har wasu zobuna masu yawa da Ada ta bata za ta ɗauko ta buɗe kwalin ta gwada ko ƙwara biyu ne a yatsunta daga yadda za su yi. Ada akwai son kwalliya kuma kyau take yi ma Madinar. Zobe za ka gani a ƙasa da saman yatsunta. In gidanta ka je yanzu da ya aure ma, har a yatsunta biyu na ƙafar dama za ka same su ta saka. Ɗaki da kuma ta ɗauki remote sannan ta samu kujera ta zauna duk da la'asar ake kira tunda Allah ya hutar da ita. Shi yasa ma ta zana kunshin ta hankali a kwance. Tashar inda ta kai ana tsakiyar yin fim ɗin Kabhi Khushi Kabhie Gham. Labarin fim ɗin take ji ana yawan yi, tana kuma sakawa a ranta za ta nema ta kalla. Sai dai ba littafi ba ne ba, fim ne. Kallo na ƙarshen abubuwan da ta damu da su. Idan tana zaune kamar yanzu ma, tana iya da ta wasa da remote ɗin ta rasa inda za ta tsaya ta kalla. Ƙarshe tashar labarai ko documentary ne abin da zai nasarar tsayar da hankalinta. Da yake ana rubuta fassarar da Turanci sai ta ba mu TV dukkanin nutsuwarta. Tana iya jiyo sautin bugun zuciyarta da ya zarta cikin kunnuwanta. Da wani ne da ba zai misalta ba. Bakinta na gaurayewa da wani ɗanɗanon gishiri da bata san inda ya samo shi ba. Ko ɗanɗanon hawayen da take ji ne cike da idanuwanta da take ta ƙoƙarin hanawa su zubo, suka koma suka gangara cikin bakinta. Shakuwar da ke tsakanin jarumin fim ɗin da mahaifiyarsa na jijjiga duniyar da take zaune, tana sa hanjinta ya matsawa, kamar suna son sake mazauni saboda hargitsin da take ji har su ya tara a cikin nata. Idan ta ce Yalwa ba ta faɗo mata lokaci zuwa lokaci tun kafin ta karanta wasiƙan nan, zai zama na ƙarya. Duk lokacin da idanuwanta za su sauka akan wani shafin littafi da yake magana akan mahaifiya, sai tunanin ta ya kutsa mata. Haka idan ta ji wasu suna labarin tasu, ba za ta ce ta rasa nagartacciyar soyayya da kulawa a wajen Dada ba. Amma akwai ramin da take ji a zuciyarta, kamar wajen an halicce shi ne domin Yalwa ne.
Kasancewarta a rayuwarta ko aka san hakan baya nufin wani zai iya taɓa zama a gurin. Sai take jin da za a bata dama guda ɗaya, za ta koma ta goge ranar da ta ga wasiƙan nan. Yadda ta so ta koma daidai, ta koma kamar kafin ta ga wasiƙan nan, sai ta kasa. Abu kaɗan da ya danganci mahaifiya, sai take jin yadda yake samun tasirin raunana mata zuciya. Ko jiya da ta ga kallon da take yi wa Julde, bata san ko raunin zuciyarta ba ne ya saka ta ganin zuciyar Dadan a cikin idanuwanta, duk idan tana kallon Julde. Kamar inda yana ƙarƙashin kulawarta, za ta kare shi daga dukkan wani abu da yake ikonta. Kamar rayuwar tana da muhimmanci ne tare da ɗan nata. Da ba ta gani, amma yanzu tana ganin wannan ƙaunar. Murmushin Dadar ma akwai bambanci a cikin shi idan Julde yana kusa. Tsakanin mahaifiya da yaranta, wata sirrantacciyar ƙauna ce da Allah da ya halitta musu ne kawai ya san girmanta. Sai take tunanin me bambancin sauran iyaye da tata mahaifiyar. Me yasa ta batta? Ko da rashin tabbacin da yake cikin halaccin haihuwarta. Idan ta duba wannan kawai ya isa ya zama babban dalili a wajen Yalwa. Takan ji kamar tana neman wani uzuri ne da zai sauƙaƙa mata abin da take ji. Salim ya ce ta jira Dada, idan ta shirya za ta faɗa mata komai a lokacin da take tunanin ya dace. Tana kuma ƙoƙarin ganin ta yi hakan. Sai dai da duk wata ranar da za ta wuce da yadda tarin tambayoyinta suke ƙara ninkuwa. Amma mamaki take yin da Dada ta kasa karanta tambayoyin a cikin idanuwanta. Wani lokaci ne ya dace? Yaushe ne Dada za ta faɗa mata komai? Kuma tana da niyyar faɗa mata ɗin? Duka amsoshin tambayoyin nata na wajen Dada. Zuciyarta da nauyi kamar an ɗora mata dutse, ta kai hannu ta ɗauki remote ɗin tana canza tashar. Miƙewa Madina tana komawa ɗaki. Bayi ta wuce ta wanke kunshin da yanzu ya fita daga kanta, saboda zuciyarta da take cikin kushe. Sai kiwa Salim ta danne ta har tana saka ta ƙara sawa kan gadon ɗakin nata. Ta ɗauki wayarta ta duba ta ga bai kira ta ba. Bai kuma tura mata ko da text ba ne ba. Sun yi waya da safe, amma gaisawa kawai suka yi. Tun shekaran jiya rabon da ta saka shi a idanuwanta. Jikinta yana bata akwai abin da yake damun shi, amma shi ɗin ba mai yawan magana ba ne ba. Bai taɓa buɗe baki ya ce mata ga damuwar shi ba. Sai dai ta karance ne shi ta jin shi da hirarraki da take tunanin za su saka shi murmushi ko kaɗan ne. Ta kuma dinga tuna mishi ya ci wani abu. Dan in yana cikin yanayi irin wannan, sai ga idanuwan shi duk sun yi zuru-zuru ko idan aiki ya sha mishi kai. In ta ce yara mai baya cin abinci yadda ya kamata, sai ya ce mata, "Mantawa nake yi ma, ba kya tuna min. Mantawa nake idan abubuwa sun min yawa." Yanzu idan ta gan shi haka sai ta jin kamar har da laifinta. Kamar in shi ya manta, bai kamata ita ta manta ba. Ko ba komai Salim ne, komai nata damuwar shi ne. Shirme da hankali zai bata nutsuwar shi, kamar duk duniya babu abu mai muhimmanci kamar sauraron ta da abin da yake damunta. Ya kamata shi ma tashi damuwar ta zama tata, ta kamanta mishi kalar karamcin da yake nuna mata. Tun da zan ta manta ba su yi magana ba, bata ma tana da shi ba sai yanzu da damuwar da take nema ya taimaka mata ya sauƙaƙa mata ta taso. Tsintar kanta da jin kunya tana kasa kiran shi. Ta dai ɗauki wayar ta sake komawa falon ko da shi zai kira ta. Dada ta samu a zaune ta fito ita ma. Yanzu ta fi zama cikin ɗakin tafiye da yadda take zama a falon. Canji ne Madina take gani a bayyane a tattare da Dadar da ya girma tsufa kamar yadda take yawan faɗa. Kullum gani Madina take yi tana ƙara ramewa kamar ba ta cin abinci. Da ba gida ɗaya suke ba kuma ba ita take kula da cin safe, rana har ma da na daren Dadar ba, za ta ce ba a kula da ita yadda ya kamata. Assalamu alaikum. Muryar Nufal ta take kunnuwan Madina tana saka ta sauran daga idanuwanta da zuciyarta da ta yi tsalle zuwa cikin su. Tana kallon Nufal da ya sako kafar cikin ɗakin, fuskar shi ɗauke da murmushi. Manyan kaya ne a jikin shi, yadi kalar sararin samaniya sai hula mai kalar amma mai duhu. Kayan sun karɓi jikin shi, rigar na nuna faɗin kafaɗin shi da cika halittar shi, duk da bata wani matse shi ba. Sai dai akwai bambanci a yanayin yadda muryar Nufal ta sauka a kunnuwan Madina da kuma na Dada. Muryar Bukar ta ji, muryar ɗanta da rayuwa ta zaɓi ta raba ta da shi a karo daban-daban. Da ta ɗago ido ma ta sauke akan Nufal, fuskar Bukar ta gani. Murmushin shi mai sanyi kamar halayen shi take gani. Duk da ko kusa da sanyin halin Bukar ɗin Nufal bai kai ba. Ita kam yau Bukar take gani kamar yadda yanzu da ƙarfin alaƙa ta jini ta sa take ganin Yalwa a tattare da Madina. Duk da kowa ya san Yalwa zai ce ba ta kama da Madina, amma jini ya fi ƙarfin wasa. Da duk wayewar gari da yanda nauyin ƙirjinta yake ƙaruwa a tsayin shekarar nan. Yanzu ya kai inda take jin anya ba shi zai ajalanta ba kuwa. Idan ta kwanta ba ta tunanin komai sai yadda za ta sauka daga kan gado da safe, yadda za ta yi rayuwa a yinin ranar ba tare ta ƙara ma Madina damuwar da take gani a cikin idanuwanta ba. A satukan nan tana buɗe bakinta ya fa ƙirga sai ta kasa furta komai. Me za ta ce? Me za ta faɗa ma Madina? Ta ina za ta fara? Yarinya ba ta taɓa tambayar ta komai ba. Kamar sun zauna sun haɗa baki da Naufal suka zaɓi shirin da ya sauƙaƙa mata komai saboda ba ta da ƙwarin gwiwa fuskantar su da labarin da ba zai amfane su da komai ba. Ba ta son ko da minti ɗaya su raba nauyin da take ji tare. Duk da ta san nauyin ba nata ba ne ita kaɗai. Wata rana dole ta raba shi tare da su. Yanzu tana jin kusancin ranar fiye da kowane lokaci. Girma suke yi su duka, shekaru na riskar su, rashin tabbas ɗin yau da kullum na ƙara lulluɓe Dadar. Tana jin ina ma a ce ta san sauran kwanakin da suka rage mata, da ta fi tsarin da komai zai kasance. Dada am, muryar Nufal ta kutsa cikin tunaninta. Soyayya ta wacce ta motsa haka? Kike ta kallo na har ma ba kya jin me nake cewa? Murmushi dai tana jin wani abu ya rabe a cikin kirjinta. Ko ɓata baki na ma ba zan yi ba. Da yana ƙara sawa ya tsugunna a gabanta. Ba na son ramanan da ke cikin idanuwan ki Dada.
Duka kwana nawa ne ban ganki ba yau, amma kin ƙara ramewa. Kai da ta girgiza tana soke idanuwanta daga cikin nashi, saboda ba ta san yadda yake kallon ta kamar yana neman tono dukan sirrukan da take boyewa. Idan ma bana ramewa yanzu surutun da kuke min zai sa in fara. Ta ƙarasa magana tana ƙoƙarin miƙewa. Naufal na taya ta cikin hanzari, yana tuna mata lokacin da ta taimaka mishi ya miƙe haka. Ta ma ɗaga shi ga baki ɗaya tana miƙarwa. Sai da ya tabbatar ta tsaya da kafafuwan da tukunne suke ta hankali, yana nazarin ta bayan ta juya. Yana take cire kafafuwanta da kyar ya sa zuciyar shi yin nauyi. Ko lafiyar ta kalau akwai abin da ta saka a ranta, shi yasa take ɓoye mishi haka. Da ya shigo gidan suka gaisa take tashi ta babbala. Idan ɗakin ta yi bita sai ta kwanta kamar bacci ya ɗauke ta. Wata rana ya ɗauki fulo ya kwanta a nan ƙasa, ko ya ɗora kanshi akan gadon har sai ya gaji da zama. Yanzu da yake kallon ta babu komai a cikin kanshi sai roƙon da yake ma Allah ne ya ara mishi lokaci mai tsayi tare da Dada, saboda ita ce cikon komai na rayuwar shi. Ko Murjanatu bata gani ba sai dai a waya. Akwai tarin abubuwan da yake buƙata a ran lokaci don ya gudanar da su tare da Dada a cikin rayuwar shi. Ita ma tana jin idanuwan Naufal ɗin, ta san kallon da yake yi, kanta take jin yayi nauyi fiye da misali, kamar babu iska a cikin shi. Duk da bata san ko akwai yiwuwar cewa iska za ta kasance a cikin kai ba. Kawai hakan za ta yi amfani da shi wajen misalta yanayin da take ji. Hasken da ya girma cikin idanuwanta na saka ta rantsa su ta buɗe, sai ta ga duhu. Ba duhu irin na gabatuwan magarba ba, duhu fiye da tsakar dare, saboda ba ta iya ganin kyallin komai. Sake rantsa idanuwan dai wannan karan duhun na karasawa har cikin kanta. Dada ta ji an kira ta kamar daga wata duniyar saboda nisan da kwakwalwarta ta yi da kanta. Duk da suna haɗe waje ɗaya. Hakan na sa wani abu cikewa a kirjinta kafin komai ya tsaya mata cak. Kamar shirin biyu haka komai yake dawo Madina da Naufal da murmushi a fuskokinsu, komai na tafiya lafiya kafin ya firkice a ƙasa da minti ɗaya. Kowa ka tambaya zai ci shi ya fara ganin alamar da za ta faɗi. Amma babu lokacin wannan matsin tunda babu wanda ya iya ƙarasawa ya tare ta a cikinsu. Sai bayan da ta kai ƙasa tana faɗuwa tare da wani ɓangare na zuciyoyinsu. Sai saka ne suka ringa wucewa Naufal da nisan awanni. Komai baya sauri har shi kanshi. Haka ya ji daga ɗaukar Dada daga cikin gidan zuwa motar shi, haka shigowarsa asibiti. Ka ɗora ta akan gadon da ya kama aka gungura har zuwa ɗakin da wani likita ya kai hannu yana turo shi baya kafin su maido ƙofar su rufe. Tsaye yake amma ya rasa inda zai sa kanshi ya ji sanyi. Numfashi ma kokowa yake da shi a wannan lokacin. Ka zauna Hamma, Madina ta faɗi cikin sanyin murya tana saka shi juyawa ya kalle ta. Nutsuwar tana bashi mamaki. Akwai damuwa shimfiɗa saman fuskarta amma a nutsa take. Tashin hankali baya taimakon mara lafiya. Nutsuwa yake buƙata fiye da komai. Nutsuwa ki ita ce taimakon farko. Ki rufe idanuwan ki, numfashi mai nauyi ki fitar har sai kin tabbatar kin samu nutsuwar da yake buƙata. Shine abin da Salim ya faɗa mata. Ya maimaita mata har sai da ya tabbatar ta fahimta bayan ta haddace kowace kalma. Shi yasa yanzu ita ta faɗa ma likita sunan Dada, shekarunta da kuma lambar katinta da ta haddace, ko da za su tawo asibiti a rikice ba ta ɗauko ba. Za a iya amfani da lambobin abinci ko fayil ɗinta, game da ta san an yi yanzu ɗin ko ana kan yi. Ina wayarka ta buƙata. Ganin gaddama da take cike da idanuwan Naufal ɗin akan ta yin zaman da ta yi mishi. Ta masa uzuri, wannan ne rashin lafiyar farko da ta yana nan. Aljihun shi Naufal ya laluba yana ɗauko ƙaramar wayar da ya ji a jikin shi ya miƙa mata. Lambar Salim da ta haddace ta saka tana kiran shi. Sai da ta kira su uku a na hudun ya daga da faɗin. Yanzu na shigo na ɗauki wayar Bajjo, menene? Numfashi ta ja tana fitarwa. Hamma ni ce. Da mamaki amarya Salim ya ce, Madina. Cike da alamar tambaya kafin ya ɗora da, lafiya? Me faru? Ina Bajjan? Sai da ta kalli Naufal sannan ta amsa. Gashi nan yana lafiya, muna asibitin ku. Dada ce ta faɗi. Ta ƙarasa tana jin yadda bugun zuciyarta yake ƙaruwa cike da tsoro. Girman abin da ya faru a gabanta yana danne ta. Ki tashi ki duba sai ki faɗa min inda kuke. Miƙewar ta kuwa ya nuna mata yadda za ta karanta sunan kowane wada a asibitin, ta kuma gane inda take. Dubawar ta tana faɗa mishi. Ga nan zuwa yanzu, Daɗi ya sani? Kai Madina ta girgiza, kai na fara kira. Ta faɗi cikin sanyin murya. Kar ki kira kowa tukunna, ga nan. Wayar da suke daga kunnenta tana kashe kira. Riga da wando ne a jikinta, ta ɗora ta sanyi doguwa akan shat ɗin da aka yi mata har gwiwarta. Akwai maɓallai a cikin rigar daga farko har ƙarshe. An yi kwalliya da wasu har a gefe. Sai hula ta ɗan tura baya ba tare da gashinta ya bayyana ba. Haka take zaune sanda Naufal ya zo. Haka kuma ta fito ba tare da ta saka komai ba, sai takalmin da dama akwai shi a kafarta na yawo a cikin ɗaki. Tsaye take har Salim ya ƙaraso, yana kai hannu ya tura mata gilashin da ke fuskarta, ganin ya ɗan sako, ita kuma bata mayar da shi ba. Ta yi mishi kyau kamar ya ɗauke ta ya ɓoye. Zuciyar shi ta yamutsa lokacin da ya yawata da idanuwan shi akan fuskarta. Ta nuna mishi saboda idanuwanta da ta sun cika da hawaye. Tana yin magana zubowa za su yi. Kai jinjina yana kama hannun nata, ya ja ta ya karasa da ita inda ya tashi a waiting area din yana zaunar da ita. Naufal ya kalla da yake tsaye. Baju ya kira a hankali. Tun yarinta za ka iya cewa Naufal na da juriya. Tunda kafin gaji kukan shi zai wahala komai dukan da Saratu za ta yi mishi kuwa. Sai ta mare shi ya faɗi ya tashi ya tsaye kamar yana son ganin iya abin da za ta iya yi. Kowa zai ce yana da ƙarfin hali, abin da zai taɓa shi mai girma ne shi zai ƙaryata. Naufal ne yaro mafi rauni da ya taɓa cin karo da shi. Ko idanuwan shi ka kalla za ka ga wannan raunin. Yana da babbar zuciya da yake yawo da ita riƙe a hannun shi. Yana jiran mai rabo ya gifta don ya karɓe shi cike da karamci.
Akwai vulnerability a tare da Naufal ɗin da bai san yadda zai misalta ba. Kullum ya gan shi sai ya ga kamar akwai abin da yake buƙata da su duka suka kasa bashi. Ya ɗauka zai ga abin ya kawo bayan ya aure, yana nan. Matar shi ma bata bashi wannan abin da yake nema ba, har yanzu bai cika ba. Akwai rami mai girma a tare da shi. Wannan raunin ko shine a bayyane a yanzu. Ƙarasawa Salim yana kamo hannun Naufal ɗin da yake ƙoƙarin ƙwacewa. Sai dai ba girman su ba ne kaɗai bambancin, har ma da ƙarfin su. Jin shi yana amfani da ƙarfi wajen zaunar da shi a gefen Madina. Har yanzu ba su fito ba Hamma. Ba ta numfashi sanda muka zo, ba ta numfashi, da ba ta numfashi Hamma. Kai Salim ya ɗaga mishi kamar a gaban shi akai, saboda fahimta Naufal yake buƙata. So yake wani ya fahimci abin da yake ji ko zai samu sauƙi. Kirjin shi kamar zai tsage gida biyu. Da gaske labarin tashin hankali yake ji, bai taɓa fahimtar ya yake ba sai yau. Wancan karan abin da ya ji wasan yara ne. Ya ɗauka idan ya zo ya gada da ana komai a gaban idanuwan shi sai ya fi samun sauƙi. Ashe ba haka abin yake ba. Ashe nisan da ya sauƙi ne bai ganta ba, bai ga kamar ya rasa ta ba. Tare da wani ɓangare a zuciyar shi suka faɗi, ko da ta tashi baya jin wannan ɓangaren zai miƙe. Faɗuwar da ya ba wanda zai miƙe ba ce. Breeze, Salim ya furta cikin umarni. Yanzu Bajo, in and out. Numfashi ko yake ja yana fitarwa. Muryar Salim na mishi jagora har sai da ya dan fara samun nutsuwa tukunna. Ka zauna a nan, wuri ku zauna a nan. Ya faɗi yana kallon Madina da ta kai hannu tana share hawayen da ya zubo mata. Baya jinta kamar Naufal tana da ƙarfin hali duk da ƙanƙantarta. Idan ta kama ya san za ta ture damuwarta a gefe ta kula da Naufal ɗin. Yana shirin ƙarasawa ɗakin likitan na fitowa. Daga inda su Naufal suke ba sa iya juyo abin da su Salim ɗin suke faɗi. Ta gaban su dai suka wuce. Sun fi mintuna 15 kuma kafin Salim ya dawo shi shi kaɗai. Me ya ce? Ta tashi? Me ya ce ya same ta? Naufal ya jera musulun tambayoyin da kafin ya zaɓi wanda zai fara amsawa ya ƙara da. Za mu iya shiga mu ganta? In shiga in ganta Hamma. Kai Salim ya girgiza mishi a hankali. Sai ta ƙara hutawa, za a ƙara mata wasu test ɗin tukunna. So yake ba su tabbacin da ya ga suna nema akan fuskar shi, kamar duk wani wanda zai kawo mara lafiya. Amma yanzu ya ture batun cewa su ɗin nashi ne, likita ne shi a yanzu, su kuma ƴan uwan mai jinya. Za mu san kuma idan aka ƙara sauran test ɗin. Banda abin da zan faɗa muku yanzu da ya wuce tana samun dukkan taimakon da take buƙata. Hannuwa da Fale suka yana dafe kanshi da su. Likita ne a gaban shi ba Salim ba ya gani, ya kuma ji amaryar shi. Numfashi yake ja yana fitarwa a hankali sannan ya ɗago ya kalli Salim ɗin. Hamma ya kira amma Salim ya ƙi kallon cikin idanuwan shi. Hamma, ka cire rigar nan ka yi min magana, dan Allah ka yi min magana. Naufal ya karasa cikin roƙo, muryar shi na fitowa cike da rauni. Ka faɗa min kaji? Yi magana cikin ƙarfin hali, yana son Salim ya fahimci zai iya ɗaukar koma menene aka ce yana damun dadar. So yake ga ba yaro ba ne shi ƙarami da yake buƙatar kariya. Dan murmushi Salim ɗin ya yi mishi. Sai an gama running test boju. Gardama zai ƙara yi Madina ta katse shi. Za ka zauna da mu ko za ka ƙara dawowa? Numfashi Salim ya sauke yana gode wa Madina. Idanuwan shi ya sauke cikin nata. Yana fatan daga godiyar shi. Zan sake dawowa da sun gama abin da suke yi. Za su sake mata ɗaki. Sai ku zauna da ita. Madina ce kawai ta iya ɗaga mishi kai. Idan kuna buƙatar wani abin sai ki kira ni. Kan da ta sake ɗaga mishi, ya kalli Naufal da ya kawo da nashi kan gefe, da alamar fushi yake yi saboda ya ƙi gaya mishi me ya samu dada. Numfashi kawai ya sauke yana wucewa ya basa a wajen. Ofis ɗin shi ya koma ya zauna yana sauke wani dogon numfashi haɗi da kai hannu ya murza kanshi da ya fara alamar ciwo. Ya gama round ɗin sai kuma nan da awa ɗaya idan ba an shigo da mara lafiyar da yake buƙatar agajin gaggawa ba. Ya kira Julde bayan sun gama magana da likita, yana kuma jira ne ya ƙara so asibitin. Da gaske ne da ya ce musu Naufal sai an gama gwaje-gwaje tukunna, amma yana da abin da zai faɗa musu. Zuciyar da zai yi amfani da ita ya faɗa musu ne ba shi da ita. Da Madina ce ita kaɗai zai san yadda zai ya gaya mata, ya yi mata bayanin da za ta fahimta. Madina ce zai ma iya neman wasu takardu akan matsalar ya bata ta karanta. Zai sha tarin tambayoyin da ya san ba zai iya amsa mata ba, tunda shi ba likitan zuciya ba ne ba, amma ya san likitan zuciyar, ya kuma san zai yi farin cikin amsa Madina dukkan tambayoyinta. Naufal yake ji yanda yake a hargitsan nan yana ce mishi akwai yiwuwar sai an mada da aiki. Akwai yiwuwar ba toshewar jini ba ne da rashin kai kawo wancan yadda ya kamata tsakanin jijiyoyi da kuma zuciyarta kamar wancan karan. Matsala ce da ta girma dora ta akan magunguna. Zai iya yiwuwa sashi ne kacokan a cikin zuciyar tata ya gaza, yake kuma buƙata a sake shi cikin gaggawa kafin ya haifar da wata sabuwar matsalar. Duka hasashe ne yanzu, babu abin da aka tabbata sai likitan da aka kira ya zo. Ba shi da ƙarfin halin da zai sake ɗaga mana Naufal ɗin hankali akan hasashe, sai an tabbatar da komai tukunna. Ya gode ma Allah da bai faɗa masa Naufal komai ba. Ganin yadda Julle ya hargitse bayan ya zo asibitin ya karasa ofis ɗin Salim ɗin, ya kuma yi mishi bayanin hasashen da likitan ya yi. Dan Allah daɗi kar su bar su ganka a haka, su ɗauka wani babban abu ne. Ba fa wata matsala bace da ba za a iya shawo kanta ba, idan ma surgery ɗin ne ba shi da wata matsala. Salim yake faɗi cikin tausasawa. Ko ƙasar za a bari da ita alhamdulillah akwai halin yin haka, dan Allah ya kwantar da hankalinka. Kai kawai Julle yake ɗaga Salim ɗin da ba dan ya san ta inda zai fara kwantar da hankalin shi ba. Har ruwa ya bashi mai sanyi da kanshi ya buɗe mishi robar. Kurɓa ɗaya yana jin ruwan ya wuce da kyar. Kanshi ɗora a cikin tebur ɗin ofis ɗin Salim ɗin yana mai da numfashi. Ya ji daɗin shirin da Salim yana ba shi dama ya nemi nutsuwa da kanshi.
Bugun da zuciyar shi ke yi shi ɗin ma in aka auna za a iya buƙatar yi mishi aiki a cikin ta. Ina jin kamar ba zan sake saka sa idanuwa na ba Julde. Muryar da wancan jinyar da ta yi ya dawo mishi. Shirin da ya biyo bayan maganar ta tana biyo shi tun daga wancan lokacin zuwa yanzu da yake zaune a ofishin Salim. Shiru ya zaɓa, ta da bata matsa mishi ba, bata ambaci sunaye ba, amma ya san me take nufi. Ba ta buƙatar ta ambaci sunan kowa. Ya zaɓi shirin ne ya kuma zaɓi danna tambayoyinta can ƙasa tare da duka wani abu da ya danganci Yalwa da Bukar ɗin. Bata sake ɗaga mishi zancen ba, shi ma bai sake bari ya dawo mishi ba sai yanzu, saboda ya zaɓi ya so kanshi ya ɗora buƙatar shi akan Dada, san kan da sai yanzu yake ganin shi. Su duka Yalwa ta tsallake, ba shi kaɗai ta bari ba har da Dada. A karo na farko a rayuwar shi da ya riƙe jaka a hannun shi ba tare da ya san abin da zai zuba a ciki ba. Kana da passport Baju? Da ma na ta bai expire ba, da kai kamata ku tafi, zan biyo ku daga baya idan kar a ɓata lokaci. Abin da Julde ya ce mishi kenan, yana kallon gamsuwar da Scarlett suke da maganar Julde a cikin idanuwansu tun kafin masu farta. Shi yasa ya shiru. Yadda take so ya girgiza wani ya faɗa mishi cewa baya jin zai iya tafiya shi kaɗai, baya jin yana da ƙarfin halin da zai kula da Dada ba tare da zuciyar shi ta rarrabu kashi-kashi a cikin ƙirjin shi ba. Sai ya kasa. Kai kawai ya ɗaga masa cikin yadda shi ma. Haɗiye tsoron da fargaba ya yi har sai da ya koma gida a ranar. Ya saka makulli yana kulle ɗakin bayan ya shiga, sannan ya buɗe ma Murjanatu zuciyar shi. Yana jin rashin tafiya da kowane lokaci. Ba na jin zan iya Jahan. Dada ce. Yau da na ganta a kwance babu abin da na ji ina son yi sai in zauna a gefenta in yi kuka har sai ta buɗe idanuwanta ta ce min komai zai yi daidai. Ban taɓa kula da ita ba, ita ta saba kulawa da ni. Ta ya zan fara yanzu? Ya ƙarasa yana jin wani irin numfashi haɗi da fitar da shi cike da nauyin da yake ji a ƙirjin shi. Saboda inda ya magana ba tare da ya bawa kanshi damar numfasawa ba. Waye ya ce kai kaɗai za ka kula da ita, ba inda ya kace ba? Za ka same ni a filin jirgi ina jiran ku gidado. Idan na kula da kai za ka iya kulawa da ita? Zan so in ce maka zan kula da ku duka biyu. Amma da ce, za ka so kai komai da ya dangance ta da kanka. Na san hakan, kai ma in ka nutsu ka duba zuciyarka za ka ga haka ne. Numfashi da ya sake ja yana fitarwa. Babu abin da ba za ka iya ba in dai akan Dada ne. In baka yadda da hakan ba, ka yadda da ni. Ka san ba zan maka ƙarya ba, duk da ina son ka. Bai san murmushi ya ƙwace mishi da kalamanta na ƙarshe ba, sai da ya ji alamar shi a zuciyar shi da nauyin ta bai ragu ba, amma numfashin da ya ja ya kai mishi har ciki. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 12. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a gurgurun.